Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 8, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Sannan kuma Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku suka samu Afifa suke ce mata, wato soyayya kuke da shi ashe ko? Afifa ta haɗe rai ta ce, wallahi ba soyayya muke ba, kawai dai. Sai kuma ta yi shiru ta rasa me za ta ce musu. Su kuma suka sa dariya suka ce, tab, kin ga 'yan matan dakta kuwa a BUK? Duk da dai ba ta kansu yake yi ba, haukansu kawai suke. To ina ma kuka haɗu da shi? Tsaki Afifa ta yi ta ce, ni dai ba soyayya muke ba. Jidda ta ce, kya faɗa musu dai. Afifa za ta yi magana wayarta ta shiga ringing, ta duba ta ga Aliyu ne ke kiranta. Zaro ido ta yi tana kallon su. Jidda ta ce da Jidda, don Allah Anty Jidda, ki ɗauka ki ce masa na yi bacci tun ɗazu, ƙafata na ciwo. Idan ya ce ya kira ya ji busy, sai ki ce ke ce kike yin waya. Jidda ta harare ta ta ce, eh, sannunki, ki ba Sadiya mana. Da ƙyar ta lallaɓa su har da ɗan hawayenta, ganin wayar ya kusa katsewa, sannan Jidda ta ɗauka ta yi sallama kamar munafuka. A tsawace ya ce, wa ya ce ki ɗauki wayar da ba taki ba? Ina wasa da ke ne? Ina Zainab ɗin? Jidda ta yi tsuru-tsuru tana kallon Afifa. Afifa ta haɗe hannayenta a tsorace alamar ta rufa mata asiri. Jidda ta yi saurin cewa, yayanmu ta yi bacci tun ɗazu. Ka san likita ya zo ya kuma gyara mata ƙafarta. A tsawace ya ce, to waye yake waya ɗazu? Jidda da gabanta ke faɗuwa ta ce, ni ce yayanmu. Bata san na ɗauka ba ma, ta riga ita ta yi bacci. Ya ce, tashi ta ki bata wayar. Jidda ta juya tana kallon Afifa ta shiga buga gado tana cewa, Zainab ki tashi, yayanmu ya bugo waya. Tana shirin miƙa wa Afifa wayar ya ce, ƙyale ta kawai, sai da safe. Yana katse wayar Jidda ta wurga mata wayar kan gado ta dinga ƙyalƙyala dariya. Sadiya na taya ta. Afifa ta yi murmushi ta rungume ta ta ce, na gode sista. Sadiya ta ce, da kika ce masa waya kike bai tambaye ki da wanda kike wayar ba? Jidda ta ce, ke dai bari, ai abun ya bani mamaki. Afifa a sanyaye ta ce, da ni ce da ya yi min jaraba. Sadiya ta ce, wannan kuma ke kike shige masa ai. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Kwanciya Afifa ta yi ba ta kuma cewa komai ba. Dr. Sharif ne ya faɗo mata. Ta miƙe da sauri ta nufi bayi ta yi alwala ta yi alwala, sannan ta fito ta kwanta bayan ta gama addu'o'inta. Washegari da asuba Afifa ta yi zaune a bakin gado tana mamakin mafarkin Dr. Sharif, har sau biyu ta yi a daren nan. Miƙewa ta yi za ta je yin alwala, ta ji ƙafarta ya yi mata sauƙi sosai. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, tana kallon Jidda da ta fito daga bayi ta ce, kalla Anty Jidda, na fara iya taka ƙafar yanzu. Jidda ta ce, ashe dai likitan gaske ne lecturer namu. Afifa ta harare ta ta ce, ba sunansa lecturer ba. Ko ki kira shi Dr. Sharif ko kuma ki ce Dr. Aliyu. Tana kaiwa nan ta shige bayi. Su Jidda suka kwashe da dariya. Tana zaune kan dadduma bayan ta idar da sallah wayarta ya shiga vibrating. Ta ɗauka ganin Dr. Sharif ne. Bayi ta shige ganin su Jidda sun zuba mata ido. Gaishe shi ta yi ya amsa, sannan ya ce, ya ƙafar taki Zainab? Ta ce, sa ya daina min ciwo sosai, gashi ina tafiya ma yanzu. Ya ce, alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi. Ta ce amin. Ya ce, za ki zo school yau? Ta girgiza masa kai ta ce, sai dai gobe. Ya ce, ki daure dai ki zo saboda za mu yi revision yau. Shiru ta yi ta ɗan yi sannan ta ce, to zan zo. Sallama ya yi mata ya katse wayar, ta buɗe ƙofar bayin za ta fito. Ta ga su Jidda a laɓe a bakin ƙofar bayin. Ficewa suka yi daga ɗakin gaba ɗaya suna ta dariya. Ta laɓe a baki ta taɓa baki kawai ta yi kwanciyarta. Yau ya kasance ranar Laraba ne kuma ranar da su Afifa za su ƙare exam ɗinsu. Sanye take da atamfarta red colour da kuma blue, ta ɗaura farin lab coat kan kayan nata, ta yi rolling ɗin kanta da black gyale ƙarami, ta sa flat shoe fari. Ba ƙaramin kyau ta yi ba ranar, duk da ba ta yi wani make up ba ko kaɗan, don ta saba shiga school da hijab.
Ba sai ranar, shi ma kuma don practical za su yi ne na exam ɗinsu. Maryam ma sanye take da lab coat ɗinta, alamar za su shiga wajen practical ɗin ne. Maryam da ke kallonta ta ce, "Gaskiya Afifa kin cije ni yau." Afifa ta harare ta, bata tanka mata ba. Wani faɗuwar gaba ne ya zo mata ganin Dr. Sharif shi ma da alamar wajen practical ɗin nashi zai je, don shi ma sanye yake da white lab coat ɗin shi. Tak likita idan ka gan shi. Sunkuyar da kai ta yi, ta rasa dalilin da ya sa duk lokacin da za ta gan shi sai ta ji faɗuwar gaba ba kaɗan ba. Maryam kan kasa daina kallonsa ta yi, ba ita kaɗai ba har 'yan matan da ke wajejen. Wasu sai gaishe shi suke yi, sannan yana sakar musu murmushi yana amsawa. Da ƙyar Maryam ta iya buɗe baki ta gaishe shi ganin kusan a tare suke tafiyar. Ya amsa yana kallon agogo hannunsa ya ce, "Tun yanzu za ku shiga lab kenan?" In kawai Maryam ta ce ba tare da ta kalle shi ba. Shi kuma sai satar kallon Afifa yake. Sai dai lokacin da ta ɗago ita ma sai ta saci kallon nashi suka haɗa ido. Ɗauke kai ta yi da sauri tana murmushi kamar munafuka, murya can ƙasa ta ce, "Good morning, sir." Bai tanka ba yana kallon Maryam ya ce, "Amma da fatan dai kun shirya wa exam ko?" Maryam ta ce, "Insha Allahu sir, mun shirya." Ya ce, "Hakan ya yi kyau, Allah ya ba da sa'a." Ta amsa da amin. Ya kuma kallon Afifa ya ɗauke kai sannan ya bar sa a nan suna jan ƙafa ya nufi lab ɗin. Maryam ta ce, "Ina son yi miki tambaya, Afifa." Afifa ta ɗago tana kallon ta ta ce, "Ina jin ki." Maryam ta ɗan yi shiru har sai da Afifa ta ce, "Kin yi shiru kuma." Maryam ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Ki gaya min tsakaninki da Allah, me tsakaninki da Dr. Aliyu Sharif?" Afifa ta ɗan haɗe rai ta ce, "Kamar yaya?" Yaƙe Maryam ta yi ta ce, "Ko kuma ma dai mu je lab ɗin kawai, wasa nake miki." Afifa ba ta tanka mata ba har suka isa lab ɗin. Ƙarfe 11 suka fito daga exam. Afifa ta nufi cafeteria, Maryam da ke binta a baya ta ce, "Ya exam ɗin?" Afifa ta ce, "Alhamdulillah." Maryam ta ce, "To Allah ya ba mu sa'a." A taƙaice Afifa ta ce amin. Bayan ta zauna a kujera ta fiddo wayar ta, text ɗin Dr. Sharif ta gani. Ta buɗe ta karanta content ɗin. "Gaskiya kin yi kyau sosai sosai yau, Zainab. Amma kuma baki sa hijab ba, hijab kuma rufin asirin ƴa mace ne. Kar ki kuma irin shigar nan ki zo school, please." Ɗan taɓe baki ta yi daidai lokacin da wani text ɗin nashi ya shigo wayar ta kuma. "Ina miki magana ɗazu a lab shine kika ƙyale ni ko?" Reply ta mayar masa kamar haka. "Ai na yi zaton da 'yan matan nan kake magana shi yasa." Bai mata reply ba ya tsaki ba, ta yi tsaki ta mayar da wayar ta jakarta. Maryam a tunaninta tun tambayar da ta yi ma Afifa ɗazu ne ya sa ta ɗaure fuska ta ce, "Me za ki ci?" Afifa ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni na ƙoshi." Ko rufe baki ba ta yi ba Dr. Sharif ya ƙaraso cafeteria. 'Yan matan da ta ce yana ma magana a lab ɗazun na biye da shi a baya. Kujera ya ja ya zauna a gefen Maryam ya ce, "Ya exams, Maryam?" Maryam ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kuma da fatan ba za ku samu ko da carry over ɗaya ba insha Allah." Murmushi kawai Maryam ta yi ta ce amin. 'Yan matan guda biyu dama duk sun zauna. Ya juya yana kallon su ya ce, "Wane drink za a kawo muku?" Duk suka ce su Fanta suke so. Afifa dai sai satar kallon su take tana yi kamar tana danna wayarta, don 'yan matan ba ƙaramin haɗuwa suka yi ba. Fanta huɗu ya sa aka kawo na da robar snacks ya miƙa wa 'yan matan biyu kowanne ɗaɗɗaya. Sannan ya ba Maryam, Afifa kuma ya ajiye mata a gabanta. Ɗauka ta yi da sauri ta mayar masa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Thank you, ba na jin yunwa." Murmushi ya buɗe shi ya fara sha. Fira kawai yake da 'yan matan da ke ba shi labari. Afifa ta miƙe ta saka wayarta a jaka, ta zuge sannan ta gyara black belt ɗin da ke kanta. Don har lokacin lab coat na jikinta. Tana kallon Maryam ta ce, "Sai mun yi waya." Tana kaiwa nan ta fice daga cafeteria. 'Yan matan suka bi ta da kallo. Ta nufi inda ta saba zama tana jiran su Jidda. Bayan minti 2 da fitanta Dr. Sharif ya miƙe yana kallon 'yan matan da Maryam ya ce, "Excuse me, zan ɗan amsa waya ne." Ya fice daga cafeteria ya nufi inda ya san zai ganta. Zaune ya same ta tana danna wayarta, ƙamshin turarensa kaɗai ya yi announcing mata cewa ga shi nan ya zo gun. Zainab ya ambata. Juyawa ta tana kallon shi. Ya zauna ɗan nesa da ita ya ce, "Me na miki kike fushi?" Hawaye ne ya taru a idonta, ta ƙi cewa komai sai jujjuya wayar hannunta take.
Ya yi shiru yana kallon ta. Mota ne ya fakin ɗan nesa da inda suke zaune. Afifa ta kafa wa motar ido ganin kamar motar Yaya Aliyu. To amma ai bai dawo ba. Wayarta ne ya fara ringing. A take ta ga Aliyu ne ke kiranta. Ta ɗaga ya ce, "Ina makarantar ku." Zaro ido ta yi ta ce, "Da gaske yayanmu ka dawo ne?" Inda ya yi fakin kawai ya gaya mata. Ta juya tana kallon Dr. Sharif ta ce, "Ka ga motar yayanmu na Lagos can. Ya zo ne ya ɗauke ni." Dr. Sharif ya ce, "Ok, mu je mu gaisa." Shiru ta ɗanyi sai kuma ta ce, "To." Miƙewa ta yi ta nufi motar gabanta na faɗuwa, Dr. Sharif yana bin bayanta. Kallon su kawai Yaya Aliyu yake har suka ƙaraso gun motar. Afifa da da idan yayansu ya dawo ko ma gaban waye za ta iya zuwa ta rungume shi cike da farin ciki, amma ranar sai ta kasa yin hakan saboda Dr. Sharif. Murmushi kawai take tana wasa da yatsunta ta ce, "Yayanmu shine baka gaya min za ka dawo ba ko?" Bai tanka mata ba sai kallon Dr. Sharif yake. Dr. Sharif ya ƙarasa gaban shi ya ba shi hannu haɗe da yi masa sallama yana kallon sa shi ma. Ƙin karɓa Aliyu ya sai bayan kusan 'yan sakan 5 sannan ya ƙirƙiri murmushi. Ya miƙa masa nasa suka yi musabaha. Dr. Sharif ya mayar masa da murmushin ya ce, "Dr. Aliyu Sharif." Bayan sakan kusan 3 babu yabo babu fallasa Aliyu ya ce, "Barista Aliyu Mahmud." Dr. Sharif ya ce, "Nice to meet you. Ashe sunanmu ma ɗaya." Aliyu ya ce, "Ni ma na yi farin ciki da haɗuwa da kai." Juyawa zai shiga motarsa Afifa ta ce, "Yayanmu za ka wuce ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Eh, sauri nake yi, sai kin dawo." Murmushi ta ɗaga masa hannu alamar bye bye. Bai ko kalli inda take ba ya ja motarsa ya bar wajen. Afifa ta juya tana kallon Dr. Sharif ya ɗan yi murmushi ya koma inda suke zaune. Ya zauna ya fito da wayarsa yana dannawa. Ta bi bayansa ita ma ta zauna. Bayan minti 1 ya juya yana kallon ta ya ce, "Ya kuke da yayan nan naki Zainab?" Ta ɗan zaro ido ta ce, "Sau nawa za ka tambaye ni sa? Na ce maka babanmu fa ɗaya." Ya girgiza mata kai ya ce, "Cousin ɗinki dai ko?" Zaro ido ta yi ta ce, "Ka tambaye su Anty Jidda mana. Baka ji sunan da muke gaya mai ba ne? Aliyu Mahmud ya ce maka, just like kamar sunana ne." Gyaɗa mata kai yayi kawai bai ce komai ba, ita ma bata kuma cewa komai ba. Har bayan minti 5 sannan ya kalle ta ya ce, "Me kike shiryawa ne idan aka ba ku hutu?" Afifa ta zaro ido ta ce, "A Kaduna nake son na yi hutuna ko Legas. Amma ni na fi son tafiya Kaduna saboda gobe ko kuma jibi." Sai kuma ta yi saurin cewa, "A'a ma na san KD zan tafi tunda yayanmu ya dawo." Ya ce, "Kuna da 'yan uwa a Kaduna ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "A wane unguwa?" Ta ce, "Unguwar Rimi." Ya ce, "Dukkaninku kuke tafiya?" Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ni kaɗai nake son zuwa lokacin muna secondary school. Idan mun yi dogon hutu shine muke tafiya da su Anty Jidda. Idan sun yi kwana 2 sai su wuce ni su bar ni." Dr. Sharif ya ce, "Ok, Lagos fa?" Ta ce, "Gun yayanmu nake zuwa hutu, shi ne ke tafiya da ni." Ya ce, "Yana da mata ne?" Girgiza kai ta ce, "A'a, bai yi aure ba." Shiru ya bai kuma cewa komai ba. Miƙewa ta yi ta ce, "Ni zan tafi gida." Bai tanka mata ba har sai da ta fara tafiya ya ce, "Zan iya kai ki gida?" Girgiza masa kai ta yi da sauri ta ce, "Yayanmu zai min faɗa, kaga ya dawo. Sannan kuma kawai ka tafi gun 'yan matan nan, ni ba na so kawai." Ta faɗa haka tare da turo baki ta fara tafiya da sauri. Murmushi ya miƙe ya bi bayanta ya ce, "Zainab." Ba tare da ta kalle shi ba tana ci gaba da tafiyarta ta ce, "Na'am." Ya ce, "Wa ya ce miki 'yan mata na ne?" Ta ce, "Ai na sani, gashi yau baka ko kalli practical exam ɗina ba. Ka wani tafi wajensu kuna ta hira da su don sun gama exam ɗinsu." Murmushi kawai yayi ya ce, "Ni ba 'yan mata na ba ne, ƙannen abokina ne." Bata kuma cewa komai ba sai tafiyarta take da sauri ya ce, "Zainab." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sa sauri fa nake, ina son in je gida na ga yayanmu ne, me ya kawo min?" Kuma kiran sunanta ya a hankali, hakan ya sa ta tsaya amma bata juyo ba. Har ya iso gabanta ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Na ce ba 'yan matana ba ne shine baki yadda ba kenan." Kin cewa komai ta ta sunkuyar da kanta da sauri don manyan idanuwansa ya zuba mata. Ganin yadda student ke kallon su ne ya sa a hankali ta ce, "Za ka bar ni in wuce, ka ga fa kallon mu ake." Juyawa ta ga yayi ya shiga tafiya. Ta bi bayan shi har suka fita main gate bai ce mata komai ba, ita ma haka. A daidaita ya tsayar mata, ya faɗi inda za ta.
Sannan yana kallon ta ya ce, "Shiga." Ba musu ta shiga, ya ciro 500 ya miƙa mai adaidaitan. Ta zaro ido ta ce, "Sa, kalli fa ina da kuɗi." Hararanta ya ta rufe fuskarta da sauri, sai kuma ta buɗe tana kallon shi. Sauke dara-daran idonsa ya yi daga kallon nata da yake. A hankali ta ce, "Na gode sa." Ya yi mata murmushi, ta mayar masa tare da ɗaga masa hannu tana masa bye bye. Shi dai kawai kyawunta kawai yake kallo har a daidaita ya bar wajen. Ƙarfe 12 daidai Afifa ta shiga gida. Babu kowa a falon, hakan ya sa ta haura sama ta nufi ɗakin Yaya Aliyu. Kwance ta same shi ya yi rubda ciki, idonsa a lumshe kamar mai bacci. Ta dawo saitin fuskarsa ta saka masa ƙara. Buɗe ido ya yi, ta saka dariya tana kallon shi. Ya miƙe zaune yana kallon ta, ya fusgo ta. Ya kwaɗa mata wawan mari, ba ta gama dawowa daidai ba ya kuma kai mata wani. Rikicewa ta yi ta fashe da kuka, ya miƙe tsaye ya nufi wardrobe ɗinsa. Ko ba a gaya mata ba ta san me zai ɗauko. Ta miƙe ta sa gudu ta fice. Ta faɗa ɗakin Mami. Mami da ke goge-goge a ɗakin ta juya da mamaki tana kallon ta. Bayan ta laɓe ta dinga rusa kuka tana kiran abbanta. Aliyu ya shigo ɗakin riƙe da belt a hannun shi. Mami ta fusgo ta daga bayanta ta jefar da ita a nan tsakiyar ɗakin ta ce, "Ki fita ki bani waje, ku je can ku ƙarata. Ai shi ne mai ɗaure maku ƙugu a gidan nan. Dan yau ta ɓace muku sai ki shigo min ɗaki, munafuka kawai." Da gudu Afifa ta miƙe ta kuma komawa bayan Mami. Mami ta kuma fusgo ta ta jefar da ita. Aliyu ya cafke ta ya fice daga ɗakin da ita. Mami ta ja tsaki ta ce, "Munafukai kawai." Kuka sosai Afifa take tana ba Yaya Aliyu haƙuri. Bai ko kalle ta ba ya shiga bedroom ɗinsa da ita ya kulle. Fuskar nan tasa a ɗaure ya ce, "Waye wannan mutumin?" Cikin rawar murya ta ce, "Wayyo, ni ma ban san shi ba yayanmu." Tsula mata bel ɗin ya yi a ƙafafuwanta. Ta doka tsalle tana tsala ihu, murya na rawa ta ce, "Tsaya yayanmu, zan gaya maka ko waye." A nutse ya ce, "Ina jin ki." Jikinta na rawa ta ce, "Wani mutum ne." Daɗa kwaɗa mata belt ɗin yayi. Ta kuma fasa ihu ta ce, "Wallahi lakcaran mu ne yayanmu." Yaya Aliyu ya ce, "Lakcara?" Ta fashe da kuka a tsorace. "Wayyo yayanmu, ka gani ba na kula shi, kawai dai ya ganni ne zan je gurinka. Ƙawata yake nema, sai yake tambaya ta ko na ganta, shi ne fa na ce ban ganta ba. Yayanmu bai san ni ba ni ma." Rasa abin cewa ya ta yi kame-kamen nata ta kasa, sai rawa jikinta yake tana hawaye. Shi ko ya kafa mata idonsa da ya kaɗa, fuskar nan tashi a ɗaure. A hankali ta sulale ƙasa tana kuka ta ce, "Don Allah don Annabi yayanmu ka yi haƙuri, ni ba ni na ce ya je gurinka ba, ni ba ni ba ce." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ya ɗauke kai ya yi wurgi da belt ɗin hannunsa ya koma can ƙarshen gado ya zauna ya riƙe kanshi. Bayan minti kusan 6 ya miƙe ya nufi ƙofa ya buɗe mata yana kallon ta fuskarsa a ɗaure. Cikin tsawa ya ce, "Zo ki fita." Miƙewa ta yi da sauri ta fice daga ɗakin. Ya rufe ƙofar ya koma ya kwanta. Afifa ta faɗa ɗakin Mami ta durƙushe a nan tana rusa kuka kamar an aiko ta. Ko kallon inda take Mami ba ta yi ba, da ta gaji don kanta ta shiru tana sauke ajiyar zuciya. Sai a sannan Mami ta ce, "Idan kin gama ki tashi ki je ki yi sallah, sannan ki haɗa kayanki don gobe Adnan zai kai ki Kaduna." Miƙewa ta yi a sanyaye tana hawaye ta fita daga ɗakin ta nufi ɗakinsu don yin abin da Mami ta sa ta. Sallah ta fara yi sannan ta shiga shirya kayanta. Tana cikin haɗa kayan ne tana hawaye su Jidda suka shigo. Da mamaki Sadiya ta ce, "Wa ya doke ki Afifa? Me ya faru? Kin ce musu komai?" Kin ce musu komai ta yi. Jidda ta tafi ta samu Mami Sadiya ta bi bayanta. Suka tambayi Mami me ya samu Afifa. Mami ta taɓa baki ta ce ita da Aliyu ne. Zaro ido duk suka yi suka ce, "Ya dawo kenan?" Mami ta ce, "Eh, ya dawo ɗazu." Sumsum suka fice suka koma ɗakinsu. Da yamma Afifa na kwance wayarta ya soma ringing, a hankali ta jawo wayar tana kallon mai kiranta ta ga Dr. Sharif ne. Ajiye wayar ta yi a sanyaye tana juya kanta. Ganin har ya katse ya kuma bugowa ya sa ta kasa ƙin ɗagawa kuma. Hawaye cike a idonta ta ɗauki wayar tana kallo. Ganin ya kusa katsewa ne ya sa ta ɗaga kiran a sanyaye. Ta shiru ta shiru. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sa ta ɗaga kai da sauri ta ga Aliyu ne. Ƙarasowa cikin ɗakin yayi yana kallon ta. Afifa tuni wayar hannunta ta sulale a kan gadon. Ta jawo fulo da sauri ta rufe ganin bai lura ba. Tsaye a bakin gadon yana kallon ta, ta ƙi ɗago kanta ya ce, "Zainab."
Da ƙyar ta iya buɗe baki a hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ce na'am. Zauna ya yi gefen gadon ya ce, ki gaya min me yasa ki kaɗai ce ba ki jin magana ta a gidan nan? Shiru ta yi bata ce komai ba. A tsawace ya ce ya daɗa kiran sunanta Zainab. Ɗago kanta tai tana kallon shi da idonta ya yi ja. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta, a hankali ta ce ka yi haƙuri yayanmu, ba zan ƙara ba. Rungume ta ya ce sau nawa kike irin wannan alƙawarin amma kina karyawa Zainab? Cikin muryar kuka ta ce na daina. Ɗago kanta ya yi murya can ƙasa ya ce kin min alƙawari? Kai ta gyaɗa masa, hawaye na cike a idonta. Miƙewa ya kama hannunta suka fita daga ɗakin ya nufi nasa da ita. Kwata-kwata Afifa ba ta saki jiki da shi kamar yadda ta saba ba ranar. Duk sai ta ji ta a takure, abin da bai taɓa faruwa da ita ba kenan suna tare da Aliyu. Tsarabar da ya yi mata ya bata wani nuna farin ciki kamar yadda take bata nuna farin ciki kamar yadda take yi da ba. Kawai dai tana zaune a ɗakin ne ta kafa wa plasman da ke aiki ido, shi kuma yana danna laptop ɗin shi. Gaba ɗaya hankalinta na kan wayarta da ta baro a ɗaki, duk da ta ƙagu ta fita. Ta rasa dalilin da ya sa ta damu da kiran Dr. Sharif haka. Sumayya ce ta yi sallama ta shigo ɗakin tana kallon Aliyu ta ce, yayanmu wai mami ta ce in kira Afifa. Ba ƙaramin farin ciki Afifa ta yi ba. Don sai da ta sauke wata ajiyar zuciya. Miƙewa ta tana kallon yaya Aliyu ta ce yayanmu na tafi, mami na kira na. Kai kawai ya gyaɗa mata. Ta ɗauki ledar tsarabar da ya bata ta fita ta nufi ɗakin mami. Ƙasan ɗakin ta zauna tana kallon mamin ta ce gani mami. Mami ta ce kin gama haɗa kayan naki? Afifa ta gyaɗa mata kai ta ce eh na gama. Mami ta ce je ki yi ma abbanku sallama yanzu, gobe da sassafe Adnan zai tafi Kedi, sai ki bi shi kawai. Miƙewa Afifa ta yi ta fita ta nufi ɗakin Abba. Yana zaune a falonsa yana kallon news, ta zauna a ƙasa ya ce ya aka yi Zainab? Yau baki yi bacci da wuri ba kenan? Ta yi murmushi ta ce eh ban yi ba Abba. Dama mami ce ta ce na zo na gaya maka gobe zan tafi Kedi. Shiru Abba yana kallon ta can ya ce to shikenan, Allah ya kai mu. Tafi ki kira min ita. Miƙewa Afifa ta yi ta fita daga falon ta koma ɗakin mami ta ce mami Abba ya ce in kira ki. Mami ta ce to jera min kayan nan kafin in dawo. Mami na kaiwa nan ta fita ta nufi ɗakin mai gidan nata. Kallonta kawai Abba yake har ta zauna sannan ya ce yanzu dai nuna min kike kin fi ni ko iko da Zainab a gidan nan ko Zuwaira? Mami ta kalle shi da mamaki ta ce kamar ya kenan? Abba ya ce wato ke a ganin ki ya kamata ki dinga yanke wasu hukunci a kanta kenan don kin ga ina miki shiru ko? Mami ta ce don na ce za ta Kaduna shine na yi laifi Alhaji? Abba ya ce sai ana gobe za ta tafi kenan za a gaya min ko? Kuma ma wai sai ki aiko min ita tsabar ki gwada min kin fi ni iko da ita ko? Mami ta ce Allah ya baka haƙuri, kuma don na ga Adnan zai tafi Kaduna ne gobe ya sa na ce kawai ta tafi. Ta tafi ita da su Jidda, kuma ka san da sassafe yake tafiyarsa ba kamar Aliyu ba. Abba ya ce to ba za su yi tafiyar da sassafen da shi ba, ai Ali na nan da yamma sai ya kai su. Mami ba ta ce komai ba, ya miƙe ya shiga ɗakinsa ya ɗauko 50,000 ya miƙa mata. Mami ya ce ya miƙa mami ya ce gashi. Gashi ki yi musu siyayyar da ya kamata. Mami ta sa hannu ta karɓa ta ce Allah ya ƙara buɗi, sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Afifa na gama gyara wa mami kayan da ta sa ta ta tafi ɗakinsu. Jidda kaɗai ce ta yi bacci. Sadiya kuma tana danna wayarta. Kan gadonta ta nufa da sauri ta ɗaga filo ta ɗauki wayarta. Ta ga Dr. Sharif bai kuma kiranta ba. Juyawa Afifa ta yi ta ga Sadiya na ba kallonta take ba. Kamar munafuka ta shige bayi da wayarta. Dialing ɗin namba ta ya fara ringing ya katse ringing ya katse kiran nata. Can bayan ta kuma kira ya ɗauka, baki yi bacci ba? Kunya ne ya kama ta don ko duba ƙarfe nawa ma bata yi ba. Da sauri ta ce eh na ga miss call ne. Dr. Sharif ya ce na kira kin ƙi ɗauka kuma kika yi shiru. Ta ce yayanmu ne ya kira ni. Dr. Aliyu ya ce okay, ya su mama? A hankali ta ce suna nan lafiya. Ya ce me kika yi har yanzu baki kwanta ba? Ta ce na haɗa kayana ne, gobe ya Adnan zai tafi da ni Kaduna. Ya ce da gaske? Kai ta gyaɗa masa kamar ganin yana ganinta. Ya ce ashe zan yi missing ɗin kukan naki ko? Murmushi Afifa ta yi murya can ƙasa ta ce ai zan dawo kafin a ƙara hutu. A hankali ya ce to shi kenan. Ina miki fatan alkhairi, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
Shiru ta jin abin da ya kira ta da shi. Saboda ya ce mata dear. Ya ce, "Kina nan kuwa?" Ya tambaye ta jin shirin. Da sauri ta ce, "Na gode." Ya ce, "Welcome, ki yi bacci mai ni'ima." Murmushi ta yi ta katse wayar, ta fito daga bayin a sanyaye. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan.